Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda masu kallon mu kuke turo da saƙon tambayoyinku zuwa ga malam domin ya amsa muku tambayoyin da kuka turo da shi. Muna tattauna da Sheikh Malam Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe, shine wanda yake amsa muku tambayoyinku, kuma malam zai yi sallama ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Malam,
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum malam, wanda yake yin sallah sai kokwanto ya zo masa akan yana da alwala ko ba shi da ita, wanne mataki ya dace a ɗauka?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, mutumin da yake sallah kuma yana cikin sallah sai ya samu kokonto, to kala biyu ne. Akwai wanda ɗabi'arsa ce yau da gobe, dama kokwanton ya aure shi, yana yawan yin haka. Akwai wanda kuma ba ɗabi'arsa ba ce, yau ne kawai abin ya same shi. To amma dukansu hukuncinsu guda ɗaya ne. Wanda yana cikin sallah sai yake kokwanton ko arwalarsa ta karye ko bata karye ba, ko na yo arwalla ko ban yo arwalla ba, kawai zai ci gaba da sallarsa ne, ba shi da matsala, domin ba shi da yaƙini akan abu. Al yaqini la yazulu bi shakki. Yana da yaƙini akan arwalla ya shigo, kokwanton ne sabo. Da haka yaƙininsa na cewa ya shiga sallah da arwalla ba zai gushe ba ta hanyar kokwanto, haka malaman qawaidul wato fiqhiyya suka faɗa. Wancan kuma da kokwanto ya aure shi yau da gobe, ya zama sana'arsa ce kokwanto, to shi ma dai idan yana so ya rabu da wannan, shine kawai ya ringa ƙaryata kokwanton. Duk lokacin da ya zo masa sai ya ce ƙarya ne, ya ci gaba da ibadarsa, ko da kwa zuciya tana ta gaya mar cewa gashi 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 gashi, sai ya ci gaba da gudanar da ibadarsa a haka ba tare da ya wato wannan ba. To wannan shine abin da ya kamata yi. Idan kuma ya riga ya gama bai shiga sallah ba, ko kuma yana kokwanton a'a wai ɗazu ya yi arwalla da zai taho masallaci ko bai yi arwalla ba da zai taho masallaci, to wannan kokwanton ana buƙatar ya fita ya je ya sake arwalla, domin yana kokwanton yin arwalla ne ko rashin yin arwalla. Amma ya sha bamban da kokwanton ta karye ko bata karye ba. Idan yana kokwanton karyewarta ko rashin karyewarta, wannan zai ci gaba da sallah. Idan yana kokwanton na yo arwalla ɗazu da zan taho ko ban yo arwalla ba, wannan sai ya gini akan asali. Al'asulu shine baka yi arwalla ba, ya haka sai ka je ka yi arwalla ka to ka ci gaba da gudanar da ibadarka. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi. Allah ya mana jagora ya taimake mu. Na'am.
Fatan alheri zuwa ga malam. Tambaya ta ita ce, idan maziyyi ya fita a jikin mutum sai ya yi wanka? Daga Ibrahim Gana.
To, idan ya tabbata maziyi ne kamar yadda yake a matsayinsa na maziyi, ka san shi cewa wannan shine maziyi, to lalle lalle ba buƙatar a yi masa wanka, ba a wanka. Amma shin ka san maziyin ne ko ba maziyin ba ne ba? Wannan shine abin da ake so a sani. Amma in dai siffar da aka faɗa kamar yadda malam mai risala ya kawo, ya ce almaziyu huwa ma'un abyadu raqiqun yakhruju bil in'azi aw tafakkur, cewa ruwa ne fari sannan kuma siriri ne, yana fita ne ta hanyar, wato in namiji ne yana fita ne a gare shi ta hanyar wasa da gabansa ko kuma ta hanyar wani tunani da ya shafi jima'i. Wannan shi ake cewa maziyi. Sannan yana fita kuma ba tare da an san ya fita ba. Da haka wannan shine maziyi. Idan ya tabbata wannan shine maziyi kuma kai ma shi ɗin ne fita daga gabanka, to ba buƙatar ka sake arwalla. Kawai a arwallarka bata karye ba, ba za ka yi wanka ba, kai nake son shi ba wanka, dan ba a yi masa wanka a shari'a. Idan kuma ka rikice baka gane ba, to sai ka je ka tambayi malamai, ka ce wani abu ya fita daga gabanka amma ga yanayin, za su yi ma tambayoyi, tambayoyin da suka yi maka. Idan ka amsa tambayar daidai abin da suke so, za su yi maka hukunci da irin abin da suka fahimta tare da kai, ko maniyi ko maziyi ko wadiyi, duk wanda suka fahimci shine, to da shi za su yi maka wato fatawa a kansa. Allah ya taimake mu.
Tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum malam, idan na yi fitsari bayan na tashi na yi tsarki sai na ji kamar yana zubo min, ya dace na yi? Kuma malam sai na sake kayan da suke jikina kafin na yi sallah?
To idan mutum ya samu kokwanto da shi da na sallah duk hukuncinsu ɗaya. Wannan shine ake cewa kokwanto ko kuma wato tararrabi na zuciya, abu kaza ya faru ko bai faru ba. Sheɗan yana yi wa mutum irin wannan ɗabi'un. Dama inda yake sawa a guri guda uku ne. Guri na farko shine wajen banɗaki. Da ka tsuguna ka yi bawali ka yi ɗahara ka san ka gama, kana tashi sai ka ji wani ɗan ɗirt haka kamar ya zubo maka. To wannan ba a tsayawa a kansa a ce a to shikenan bari in zauna in sake yin ɗahara. To za ka yi ta zaman ɗahara ne, ka yi ta zaman ɗahara har zuwa wani lokaci. Amma da ka ji ya zo kamar ya zuba kawai ka rabu da shi, kar ka tsaya ka yi wata ɗahara, ka yi tafiyarka. To in aka yi ɗaya biyu uku kana yi insha Allah za ka ji ka daina yin sa. Shi ma kokwanto ne, shi ɗan ne yake saka wannan abubuwan. Da haka dan ya ɓata ma lokaci. Guri na biyu a arwalla, kana cikin arwalla sai nuna ma baka wanke can ba, can bai wanku ba, can baka sa ba, kaza kaza, kai ta koma baya, kai ta koma baya. Guri na uku shine a cikin sallah, sai ta nuna ma sallah ka ta karye, arwalla ka ta karye, gashi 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 gashi. To wannan su ne guraren da ya kamata mutum ya kiyaye. Allah ya taimake mu. Na'am.
Fatan alheri ga malam. Don Allah malam a yi mana bayani akan rabon gado da kuma wanda suke da haƙƙoƙi cin gadon mutum, daga Inusa Ibrahim Adamawa.
To wannan babbar matsala ce, karatu ne mai zaman kansa ƙwarai da gaske. Amma dai abin da zan iya gaya maka a gurguje, tunda lokacin ba na karatu ba ne ba, na fatawa ne. Wanda suke cin gado a cikin al'umma an kasa su gida guda biyu. Akwai maza akwai kuma mata a cikinsu. Maza su ne ɓangaren abin da ya shafi ma'aurata. Idan ka ɗauki ma'aurata duka su biyun kowa yana cin gadon kowa. Miji yana cin gadon matarsa, mace tana cin gadon mijinta. Haka kuma 'ya'ya suna cin gadon mijinsu kuma suna cin gadon, wai mijinsu suna cin gadon babansu. Haka kuma su ma 'ya'yan suna cin gadon mahaifiyarsu. Idan ka ɗauki wannan ɓangarorin, waɗannan su ne waɗanda suke mejo, waɗanda suke cin gado. Duk wanda ba waɗannan ba to sai in an rasa wasu sannan ne suke shigowa su ci gado. Kaman kaka da shauransu ba zai ci gado ba sai in an rasa wato ainihin uba a kansa. Kamar dangin wasu waɗanda ba irin waɗannan ba, dukansu suna cin gado ne yayin da ya zama wato wani ya kare wani, to su wayannan su ne in an samu kariya to wancan ba su da gado, wayannan da na faɗa su ne suke da gado tantagarya. Idan a cikin waɗannan an rasa wasu, ka rasa 'ya'yanka, to wani zai iya shigowa, ƙanne ko yayu su shigo su ci gado. Idan an rasa iyaye, babu babanka ko babu babarka, to a nan ne kuma dama take baiwa kakanni su ma su shigo gurin cin gado. To wannan dai a taƙaice dai wannan shine zan iya ma, sai dai in matsalar ta tashi kuma kana iya samun malamai da suke kusa kuma ku tattauna wajen fitar da gado. Tunda ba matsalar ka faɗa ba za mu iya gane waye a ciki mai gado ko mara gado ba. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su A cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sunana Sani Salisu, mahaifina yana da shago, sai ya kira ni don na dinga jirewa bisa yarjejeniyar zai dinga bani wani abu duk wata. To idan wata ya yi bai bani ba, zan iya zarewa daga ciniki ko da ban faɗa masa ba?
To, alhamdulillah, idan ya zama mahaifinka ya baka jiran rumfa kuma ya kaddara maka ga abin da zai rinka baka. Na farko dai ka sani cewa da kai da mahaifinka duka dukiyar mahaifinka ce, ai da kai da abin da kake da shi duka dukiyar mahaifinka ce. Babu zalunci tsakanin ɗa da uba ta fuskar a zalunci ɗa ɗin, ba ta fuskar ɗa ya zalunci ba. Misali, da zai hana kama babu wani abu, da kana da shi ma zai ɗauka ya amfana da shi babu wani abu. To amma tun da ya yanka ma zai rinka baka, wannan alƙawari ya yi maka. Idan lokaci ya yi bai baka ba, za ka saurara ka ga yadda za a yi. In Allah ya sa ka ga tafiya ta tafi bai baka ba, in kana da ikon da za ka iya tuna masa, kana ganin tuna ba aibu ba ce, sai ka tuna masa. Idan kuma kana ganin tunawar ba za ta yi ba, kana jin nauyinsa, to sai dai ka yi haƙuri. Abin da ya sa aka ce ka tuna masa, saboda watakila da za a ɗau shekara ma ba a baka ba kuma ya faɗi ya rasu, to magada ba za su yadda ka ɗauki wannan kuɗin naka na tsawon shekara guda ba. To shi sa ne za ka tuna masa, amma in ba don haka ba, ai ba buƙatar ka tuna masa, sai ka bari radda ya ɗauka ya baka, alhamdulillah, in bai baka ba kuma shi kenan. Wannan shine abin da ya kamata. Da haka baya halatta ka zara da kanka daga cikin dukiyarsa, dole sai dai shi ya baka, duk da cewa haƙƙinka ne ya gaya ma, amma bai halatta ka zara ba, domin buɗe ƙofar ɓarna ce. In ka zara yau ka ɗauki daidai, babu mamaki gobe kuma ka kasa ɗaukar daidai, ka wuce gona da iri. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aminu a nan birnin Libya. Malam, na yi ina bacci na mafarki ban sani ba, na tafi in yi ɗahara sai na ga wandona ruwa ya zuba. Na yi wanka kuma na wanke wandon, bayan na wanke sai na ga ɗace-ɗacen fari bai fita ba. Malam, wannan wandon zan iya sallah da shi?
To, ƙwarai da gaske za ka iya sallah da shi. Abin da ake so shine a wanke, an wanke, eh an wanke. Idan aka wanke, alhamdulillah. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce Nana Aisha, tana ba da bayani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kwanta da tufafi kuma ya fita da shi zuwa sallah. A daidai lokacin da take sa hannunta ta karce wato maniyi daga jikin tufafin, ko kuma ta soshe shi idan ya zama ya riga ya bushe. Kuma in an karce da hannu ko aka soshe shi da farce aka kakkarce shi, ana iya fita a je a yi sallah da wannan ba tare da wato ainihin alamun sun fita ba. So da haka alamun babu wani abu. Sannan ɗaya daga cikin matarsa tana tambaya cewa idan jinin haida ya taɓa abu akan wanke kuma akwai shauran alamun gurin. Manzala yana cewa la yadurruki asaruhu, alamun gurin da ya taɓa wannan ba zai cutar ba, saboda ai an wanke asalin abun, zaren gurin ne ya ɗan rine ta yadda an wanke zaren wajen bai saki rinin da ke jikinsa ba, amma asalin abin da yake kan gurin an wanke shi ya riga ya tafi. Saboda haka ba zai yiwu lokaci ɗaya ka wanke abu kuma ka ce sai ya fita gaba ɗaya. Wannan yana da 'yar wahala ƙwarai da gaske. Na'am.
Tambaya ta gaba ta ce, Idris Yangubai ya ce, Malam, zan iya kiran budurwata da matata ko ba a ɗaura mana aure ba, kuma hakan akwai laifi a ciki?
Eh, ƙwarai da gaske, ba zan ce akwai laifi kai tsaye ba, to amma ba zai kamata ka kirawo ta da asalin da matarka ba, domin matarka Halali ce a gare ka bi ma'anar matarka, a matsayin haƙiƙa matarka. Kuma matarka kana da ikon sakinta, kana da ikon a ko da wanne lokaci wato na biyan buƙata tare da ita. Kaga ita kuma wannan baka da ikon sakinta, baka da ikon biyan buƙata tare da ita. Kai ko wani gani ko wani taɓawa ma wadda ta wuce gona da iri, ko kuma wato wani gani kai da ya wuce gona da iri ma bai halatta ba. Balle ka taɓa ta, balle kuma ya zama ko ta alaƙa ta wato zamantakewa ta kai da ita ta auratayya. To kaga ba za ka kira ta da sunar matarka ba, kamar yadda bai halatta haka kawai ka ganta ka ce kuma ka sake ta, tunda ba matarka bace ba za ta sako a gare ka ba. To saboda haka baya halatta ko ka rinka kiranta da sunan matarka, kamar yadda su ma suke kiran ko da mazajen nasu ne ma ta aure ma tana kiransa da sunan baba. Baya halatta ki kira shi da sunan baba duk yadda kike ƙaunarsa ko kike son sa ko kike ganin darajarsa. Wannan babu laifi wataƙila kin ce yaya, amma dai baba wannan baya halatta. Haka shi ma baya halatta ya kira ta da sunan uwa ko kuma ya kira ta da sunan matarsa, tunda dai ba matarsa bace ba. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya mana muwafaqa ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum. Shin malam, mace ya halarta ta tsotsi gaban mijinta?
To wannan ana ta yawan tambayoyi akan irin wannan matsalar, wato abin da suke cewa oral sex kenan. Malamai da yawa suna ta fatawoyi akan abin da ya shafi wannan. Al'aslu fil ashiya'i al'ibaha. Duk wani abin da aka sani asalinsa halal ne a jikin mace. Idan ka biya sadaki ka aure ta, to duk abin da ke jikinta ya halatta a gare ka. Idan aka ɗaura aure ka biya sadaki, duk abin da ke jikinka ya halatta a gare ta. To amma shine inda gizo yake saƙa a nan gurin shine, shin wannan tsotsar da ake yi an tambayi likitoci baya haifar da wata matsala? To dole sai an nemo wato wata shaida daga gurin masana lafiya da cewa masu tsotse-tsotse irin wannan shin baya haifar musu da wani ciwo ko wani abu? Domin asalin gurin nan akwai najasa, najasa tana fita. In mace ce tana jinin haida, jinin haidan nan ittifaki kowa ya sani cewa najasa ce. Sannan akwai bawali, bawalin nan najasa ce. Shin bawalin nan idan ya taɓa bakin mutum to baya cutar da shi idan ya shiga cikinsa ko wani abu a yanzu ko a wani lokaci? Wannan ana buƙatar sai an samo shaida daga gurin masana waɗanda haƙƙinsu ne ba malamai ba ne ba. Idan aka samu wannan to shine shi ma sai zo sai ya halatta a ce ya halatta. Amma rashin wannan kai tsaye, to mu abin da muke cewa ya halatta in ba zai cutar da mutum ba. Amma idan da akwai cutarwa babu wani halatta a ciki, bai halatta ba. Domin Allah yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin matsala da kanku da kanku. Saboda haka wannan shine duk wani abun da za a yi da ya shafi jima'i ba wanda ya kai asalin jima'i. Duk kama kama ne za a yi wanda yake duk wani abun da bai kai jima'i ba to sunansa kama kame. To saboda haka asalin jima'i kuma yana nan yadda yake, ba a canza shi daga yadda yake ba. Amma bin wasu hanyoyi da wasu dabaru da wani abubuwa da ake sha ko a yi wani abu, shin dole sai an tambaya a shari'a cewa ya halatta, sai an tambayi masana lafiya wannan baya cutarwa ko yana cutarwa. Idan yana cutarwa za su gaya mana yana cutarwa. To tunda yana cutarwa, zan malaman musulunci za su yi fatawa akan cutarwarsa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, shirin Rabin Ilimi kuke kalla daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda kuke turo da saƙon tambayoyinku zuwa ga malam kuma yake ba ku amsar su daidai ilimin da Allah ya hore masa. A saboda yanayi na lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin, sai Allah ya kai mu kuma wani mako mai zuwa. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. A madadin jagora kuma mallakin mujallar Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar Amina Tahir Muhammad Rusuwa nake cewa sai mun sake saduwa a wani mako.